Sannan kuma kana buƙatar ka san su waye target audience ɗinka. Wannan content ɗin da za ka yi, ba za ka ce duk duniya za ka yi wa ba. It's not possible. Ba yadda za a yi za ka yi content ka ce duk duniya ne wai za ka yi. A'a, kana buƙatar ka defining target audience ɗinka. Ok, ina so wannan content ɗin iya mata zalla ne, ko kuma wannan content ɗin iya maza zalla ne, wannan content ɗin na ɗalibai ne, wannan content ɗin na graduate ne, wannan content ɗin na business owners ne, wannan content ɗin na wato ma'aikatan gwamnati ne, wannan content ɗin na Hausawa ne, wannan content ɗin na 'yan Arewa ne, wannan content ɗin na 'yan Najeriya ne, ko kuma na 'yan Afirka. You have to define the demography of your target audience. Sai ka san su waye za ka ma kuma su kake targeting. 'Yan makaranta ne, jobless mutane ne, ko kuma masu neman aiki ne. You have to define your target audience, is very important.